Mu dai wannan abu da aka yi muna, an ci zarafinmu, an ci mutuncinmu, an wulaƙanta mu.
Kuna zargin wasu ne na da hannu a cikin lamarin?
Ai ko me a gaskiyar abin ya riga ya faru, kuma muna da wasu maganganu waɗanda ba magana ba ce ta rediyo ko ta waya. Magana ce wadda take dunkule. Su barayin ai sun yi magana da wani kanan mu, sun gaya mai wasu maganganu. In Allah ya so za ku ji daga bakin shi abin da suka yi da shi.
Kamar kai da ɗansa, ya kuka ji dangane da wannan hali da ake ciki?
Ai abin da muka ji ba abin ne mai daɗi ba, ko wanda ba ɗan uwan sarki ba, duk wanda a faɗin duniyar nan, ai mun ga abubuwan da jama'a suke ta yi na nuna ɓacin ransu. Allah da yake a hakan hakimin, za mu haɗu a wurin shi, wanda da ya zalunci wani zai fidda haƙƙi a kan shi. Allah zai warware komai kuma zai yi ma kowa kyakkyawan hukuncin abin da ya yi.
A jiya ne iyalan marigayi Sarkin Gobir ɗin suka tabbatar da rasuwar tasa a sakamakon kisan gillar da 'yan bindigar suka yi masa bayan shafin makonni a hannunsu. Sai dai a wannan gaba sun yi ƙarin haske dangane da yadda suka ce babu shakka ba a yi musu adalci ba dangane da faruwar wannan lamari.
Kuna zargin wasu ne na da hannu a cikin lamarin?
Ai ko me a gaskiyar abin ya riga ya faru, kuma muna da wasu maganganu waɗanda ba magana ba ce ta rediyo ko ta waya. Magana ce wadda take dunkule. Su barayin ai sun yi magana da wani kanan mu, sun gaya mai wasu maganganu. In Allah ya so za ku ji daga bakin shi abin da suka yi da shi. Kuma abin da suka yi da shi ɗin nan, ai duka maganganun da muke da su ai recording. So mu dai wannan abu da aka yi muna, an ci zarafinmu, an ci mutuncinmu, an wulaƙanta mu.
Kamar kai da ɗansa, ya kuka ji dangane da wannan hali da ake ciki?
Ai abin da muka ji ba abin ne mai daɗi ba, ko wanda ba ɗan uwan sarki ba, duk wanda a faɗin duniyar nan, ai mun ga abubuwan da jama'a suke ta yi na nuna ɓacin ransu akan abubuwan da suke faruwa. Allah da yake a hakan hakimin, za mu haɗu a wurin shi, wanda da ya zalunci wani zai fidda haƙƙi a kan shi. Allah zai warware komai kuma zai yi ma kowa kyakkyawan hukuncin abin da ya yi.
Haka kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ya kuma yi ƙarin haske dangane da kai koman da aka shafe tsawon lokaci ana yi wajen fito da mahaifin nasu.
Wanda ya je ya iske gawan Sarkin Gobir jiya da la'asar aka harbe shi. Na baro Legas na je Sokoto don in ji yadda abubuwan suke, don har mun shirya mu yan uwan shi, jinin shi, mu haɗa kuɗin nan. Sai aka ce muna gwamnati ta ce za ta bayar da kuɗin nan tun shekaran jiya banda jiya. Aka yi ta wannan jarogama, sai jiya ake gaya mini an bayar da kuɗin nan. Aka nace to su da suka haɗa kuɗin nan, su tunda suna magana da bandits ɗin nan, su ɗauki kuɗin nan su kai ma waɗannan barayi a sako muna babanmu. To haka aka yi ta wannan jarogama har yau. Jiya da daddare sai wani ya kira ni daga Shinkafi, ya ce min, "Honorable Shu'aibu, an kai kuɗin nan na fansa da aka ce?" Na ce a'a, suna nan dai hannun gwamnati har yanzu, amma muna sa ran za a kai su ga yau. Sai ce to in ba a kai kuɗin nan ba kar a kai. Na ce to me ke faruwa, Dan Madami? Ya ce min gaskiya akwai matsala. Na ce wace matsala akwai? Sai ya ce mini zai sake kira na. To sai yanzu bayan mun yi sallah azahar yanzu nan sai na ga miss call nashi, sai na kira shi. Na ce Dan Madami, me ke faruwa? Ya ce min ranka ya daɗe, in an kai kuɗin nan na fansa da baburan da aka ce? Ni ce a'a, a yaran mu dai sun tafi Sokoto, an ce za a hannanta musu abubuwan nan don a je a kai, amma dai ban san abin da ake ciki ba. Sai ya ce min to gaskiya akwai matsala. Ni ce matsalar me? Ya ce akwai dai matsala. Ni ce ka faɗa min ko menene, Dan Madami. Ya ce gaskiya mutanen nan sun kashe Sarkin Gobir.
Kamar to su menene suka buƙata takamaimai?
Eh, daga ƙarshe an kai matsaya da su za a ba da miliyan 60. Cikin miliyan ɗin nan 60 a sai musu babura guda biyar. Ni shi abin da ake gaya mini.
A hannu guda, mai sharhi akan lamarin tsaro, Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici da baƙin ciki.
To wannan al'amari wato sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisan gilla da aka yi wa Sarkin Gobir abin takaici ne. Kuma yana ƙara bayyana tsananin matsalar tsaro da muke fuskanta a ƙasar nan a matsayinmu na ƙasa mai tsari da doka da ake mana ganin kamar hakan take. Wannan abu ba zai yi ba tare da ɗaukar wato mataki mai inganci daga gwamnati ba domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda hakan shine babban haƙƙin gwamnati. Kamar yadda kowa ya sani cewar gwamnati ita haƙƙinta ne kare dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu gabaki ɗaya. Duk da cewa a kowace shekara gwamnati tana fitar da wato maƙudan kuɗaɗe domin harkokin tsaro.
Amma ba a samun sakamakon da ya dace.
Haka kuma Kaftin Bakoji ya bayyana irin ƙalubalen da ike gaban mahukunta.
Gaskiya ne cewa fa akwai buƙatar gwamnati ta ƙara himma wajen tabbatar da cewa kuɗaɗen da ake warewa suna isa ga ɓangarorin da suka dace, kuma ana aiwatar da tsare-tsare da za su haifar da sakamako mai gamsarwa. Haka kuma yana da matuƙar muhimmanci mu ƙara jawo hankalin 'yan majalisunmu waɗanda ake ɗora musu nauyin wakiltar al'umma a cikin majalisar dokoki, su sani cewar fa haƙƙinsu ne su tsaya tsayin daka wajen kare muradun al'umma, musamman a irin wannan yanayi na tsananin rashin tsaro. Saboda haka a ganina 'yan majalisunmu kamar ba sa yin abin da ya dace wajen tabbatar da cewa gwamnati tana sauke nauyin da aka ɗora mata na kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, tunda mu ba mu da iko mu kai ga gwamnatin nan mu sa ta canza. Su ne muka zaɓa, su ne wakilanmu da muka tabbatar cewar a zatonmu za su yi ayyuka ne domin mu, don kare muradanmu, na kare haƙoƙinmu, na kare abubuwan da yake damunmu. To amma a bisa ga dukkan alamu kamar ba sa yin abin da ya dace. Saboda haka muna roƙonsu da su zage damtse, su yi amfani da ikonsu wajen matsa lamba ga hukumomin da suka dace, tare da sa ido kan yadda ake aiwatar da tsare-tsaren tsaro a ƙasar. Wannan shine nauyin da ya rataya a wuyansu, kuma dole ne su tashi tsaye domin kare mutuncin wannan ƙasa da kuma amfanin al'umma, domin haka su al'umma suka zaɓe su.
A ƙarshe Kaftin Bakoji mai ritaya ya bayyana fatan da al'ummar Najeriya suke da shi ga mahukuntansu.
Muna fatan wannan lamari zai zama wato kamar kiran gaggawa ko ya farkar da su ga dukkan masu ruwa da tsaki, kuma muna sa ran za a ɗauki matakai na gaggawa domin kare jama'a daga irin wannan mummunan abu a nan gaba, saboda kar ya sake faruwa, domin abubuwan kullum kamar karewa suke yi. To tun dai alhamdulillah ana ta kashe talakawa waɗanda misali ba su da galihu, to yau gashi an fara kashe manya-manyan sarakuna irin sarkin Gobir waɗanda suke da tsohon tarihi. Wannan gaskiya abu ne wanda lalle ya kamata duk wani mai hankali a ƙasar nan ya gane, ya yi tunanin cewa to fa wannan abu in dai har za a kai ga irin waɗannan manya-manyan mutane, domin akwai wani kilif da na gani wanda yake nuna cewar gwamnatin jihar Sokoto tana ba su duk guduma da ya kamata, ko duk guduma da suke nema, ana ba su sojoji, ana ba su 'yan sanda. To ka sani kai da kake gadara kake ga kamar ka tsira, kai ma fa bai wuce wa'annan abubuwan da shi da kansa na ji yana ambatawa a bakinsa cewar ana ba shi su, baka wuce da wa'annan kake gadara ba cewar kana da sojoji, kana da 'yan sanda. To amma ga shi yau babu shi, an yi masa kisa kisa na walakanci, gawansa ma har yanzu ba mu san matsayar da ake ciki ba, saboda na ji dan uwansa dan majalisa da yake wakiltar su yana maganan cewar ba su sani ba ko ma za a iya samun gawar tasa ko ba za a samu ba. Saboda haka gaskiya kamata kowa ya tashi tsaye sani cewar kar mu ɗauka cewar maganan da Hausawa kan ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka watsa wa naka ruwa, a'a, kai masa ɗauki za ka yi a kashe, saboda kar ya cinye shi ya zo ya cinye ka. Kuma mu sani faɗin da dai Hausawan kan ce kuma du idan wai jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, to ka sani fa wata rana kan ubanka zai faɗa. Saboda haka muna roƙo mu da al'umma, manyanmu, shugabanninmu, musamman 'yan majalisunmu, wallahi sai sun tashi tsaye.
Mu dai daga nan sai dai mu ce Allah ya ji ƙan sarkin Gobir da kuma kare dukkan al'ummar ƙasar, su kuma waɗannan 'yan ta'adda ya yi mana maganin su. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.